Kaga lokacin da aka fito ana sihiri, matar Fir'auna dai ba ta da ido yanzu, ba ta da fuska wajen Fir'auna. Da haka tana cikin gida sai ta dinga tambayan kuyangi da bayi, wai me ke wakana yanzu a wajen sihirin nan, waye ya galaba? Sai a ce mata ai har yanzu ba a gama ba tukunna. Can sai ta tambaya ta ce waye ya nasara, me yasa? Li'annaha amanat bi Musa nabi, domin ita ta yi imani da Annabi Musa. Kuma Fir'auna ya fara fahimtar haka. Tun yaushe ta yi imani da Annabi Musa? Wasu suka ce ta yi imani da Annabi Musa tun lokacin da annabtaka shi ta bayyana, ita ta yi wuf ta yi imani da shi, saboda tun asali lokacin da ta tsince shi ta yi wata kalma irin yadda muka yi bayani jiya cewa masu sihiri sun ba da girma ga Annabi Musa, suka ce ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, wata aya nahnul mulqin. Wannan girman da suka bai wa annabin Allah, wasu suka ce shi ya sanya Allah ya buɗe zuciyarsu suka musulunta. To ai kaga ita ma Asiya mata Fir'aun, lokacin da aka tsinto Annabi Musa ana kawo shi, mai tace da Fir'auna? Qurratu ainin li walaka, wannan yaron sanyin ido ne gare ni, in na kalle shi sai in ji daɗi a raina. To ko tunda in kin kalle shi tun yana yaro kina jin daɗi a ranki, insha Allahu wannan daɗin da kike ji alama ne na cewa zaki imani da shi in ya zo. Kuma lokacin da ya zo sai ta imani da shi. Don haka suka ce ka gama ta Fir'auna a lokacin nan bayan an gama sihiri sai ta tambaya aka ce waye nasara, ta ce aka ce da ita ai Annabi Musa yayi nasara. Sai ta ce amantu bi rabbi Musa wa Harun, ni ma na yi imani da ubangijin Musa da Haruna. Labari ya isko Fir'auna cewa mata kama ta yi imani da abin da masu sihiri suka yi imani. Sai ce to ai yanda aka halaka su ita ma haka za a halaka ta, ba komai. Aka ce ranka ya daɗe mata ka ce fa, ya ce ko da mata ta ce. Lokacin da ta tabbatar Fir'auna ya yi azama cewa zai kashe ta, kawai sai ta yi addu'a. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وأمله ونجني من القوم الظالمين. Kuma abinda ayoyin nan suka tabbata a nan wajen, tabbas Fir'auna ya halaka ta ita ma. To in har ya halaka ta, masu sihiri ina bayanin su yake? Suka ce su ma ya halaka su kenan. Bayan wannan bayanin da aka yi, suka ce masu sihiri in ka bi tarihin Annabi Musa, abubuwan da suka dinga faruwa zai tabbatar ma da cewa masu sihiri ba a maganar su a kisar Annabi Musa. A can cikin suratul A'raf Ubangiji ce waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓo, ka san idan aka ce an zaɓa ma'ana sai da aka gwada aka zaɓo aka darje ko. Annabi Musa inda waɗannan masu sihiri da suka yi imani suna nan, dan Allah wa zai zaɓa a lokacin? Akwai wanda ya kai su ƙarfin imani? Ba wanda ya kai su ƙarfin imani. Da haka da su zai zaɓa. To amma waɗannan mutanen da Annabi Musa ya zaɓo su, da ya je da su inda za su saurari magana Allah, me ya biyo baya? Sai suka ce su ba magana Allah suke so su ba, sai dai su ga Allah ɗin. Allah ya yi magana sun ji, suka ce ba su gamsu ba, sai dai Allah ya nuna zatinsa su gan shi. Allah ya halakar da sunan take. Annabi Musa ya addu'a ya ce rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyyai atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha wa tahdi biha man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairur. Bayan Annabi Musa duk yayi wannan bayanan, waɗannan mutanen inda a ce masu sihiri ne bayan da za a yi wannan magana a nan wajen. To ka gani dai masu sihiri har yau in ka bi zaka ji ba labarin su. Lokacin da Annabi Musa ya ƙetare teku zaka ji nan ma ba maganar masu sihiri a ciki. Wannan ya nuna cewa magana waɗannan da suke yi an kashe waɗannan mutanen. To wannan sunna ta a kashe mutum dan ya ce ya yi imani, jababira a tarihi dama suna yin haka, ƙwarai suna yi. Duba cikin suratul Buruj, was sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Allah ya ce qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Hafaru akhadid, an haƙa ramuka, manya-manyan ramuka, fa adramu fiha naran, aka kunna wuta, wutan nan ta ci da kyau. Sannan aka ce duk wanda ya ce bai yi imani da sarkin wannan garin ba, da kanshi ya je jefa kanshi cikin wannan ramin. Haka suka dinga zuwa suna fada cikin wannan ramin, kuma kowa ya san wannan kisa kuma. Da haka wannan abu ne sananne a tarihi. Me laifin su? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Me laifin mutanen Fir'auna? Ma naqamu minhum illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi Wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aktharahum fasiqun wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Wannan ita ce kalmar da masu sihiri suka yi. Rabbana afriq alaina sabran, ya Allah ka kwararo ka malalo mana da haƙuri. Wannan abin da Fir'auna ya tabbatar zai mana, ya Allah ka kwararo mana haƙuri, mu yi haƙuri mu jure wannan azabar da zai mana. Wa tawaffana muslimin, ka amshe mu muna musulmi. Sun ce wa tawaffana muslimin, amma asalin bayan su sun ce ne mu'minin, an kunna awwalal mu'minin. Kina ya kamata ne su ce wa tawaffana mu'minin. Malamai suka ce ba su yi laifi ba a wannan maganar, domin lafazin al-iman yana nufin at-tasdiqu, amma al-islam huwa an-nutqu bil lisan, mutum ya furta ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, wannan shine al-islam. Lakin al-iman, amma shi imani sai ayyuka sun biyo baya. Mutum ya dinga tsara sallah akan lokaci, an azumi ya zo ya yi iyawan shi, sada zumunta, biyayya ga iyaye, yawaita karatun alkur'ani, istighfari, tawakkali ga Allah, umarni da kyakkyawa, hani gabarin aikata mummuna, tsare salloli rawatib da kaza da kaza da kaza na ayyukan alkhairi. Wannan shi ke sa mutum ya ɗauki daraja daga ta musulunci ya koma yanzu ya zama mummuni. To da haka sun ce haka kenan, wannan musu laifi ba, daidai da faɗin Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Annabin Allah ne, sai ce tawaffani musliman, a madadin ya ce tawaffani mu'minan ko nabiyan ma, amma sai ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Da haka wannan kalmar da suka yi suka ce tawaffana wa tawaffana muslimin ba sun yi laifi ba ne. Lokacin da aka gama wannan maganar, a can cikin ayoyi na Alkur'ani in ka bi zaka fahimci cewa Fir'auna, to bayan an gama wannan sai aka koma mutanen Fir'auna, sai suke cewa da Fir'auna, qala al mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu. Yanzu to haka zaka bar wannan Musa din shi da mutanen shi, haka zaka ƙyale su? Wannan qaumahu da aka ce nan, inda a ce yana cikin hujja da waɗancan malaman suka kafa, inda a ce masu sihiri ake nufi, har yanzu ba za su kira su da cewa mutanen Annabi Musa ba, za su ce ne atadharu Musa was-sahara, yanzu zaka rabu da Musa da masu sihiri? A'a, sai suka ce atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihataka. Yanzu haka zaka ƙyale su, sun ki bauta ma, sun ki yadda da su bauta maka, su ci gaba da abin da suke, haka zaka ƙyale su? Nan Fir'auna ya ce qala sanuqattilu abna'ahum, za mu ci gaba da karkashe 'ya'ya maza da ake haihuwa, wa nastahyi nisa'ahum, 'ya'ya matan kuma nastahiyihim, yani al-istibqa'u, su za mu ƙyale su ba za mu kashe su ba, wa inna fawqahum qahiruna, kuma mu masu iko ne, mun fi ƙarfin su, za mu iya yin wannan abin. Siyasar Fir'auna shine ya da kusar da kaifi na adadi na mutanen Annabi Musa. Duk al'umma in ya zamto tana da adadi, to ya kamata a ce ita ce akan gaba a komai na al'umma. Duk wani abu da ake tunƙahu da shi ya kamata ya zamto masu adadi, majority na al'umma su ne a gaba. Amma saɓanin abin da yake faruwa da al'ummar musulmi a ƙasar nan, su suka fi kowa yawa, amma su ne koma baya a komai in an tashi. Yadda ka san ba su da wakilci. Ya kamata a gyara wannan abu. Tabbas akwai zalunci a irin wannan abu, ko kuma a ce akwai sakaci na wasu daga cikin shugabannin da suke wakiltar ma wancan wurin. Ya kamata su ji tsoron Allah, su gane cewa wannan wakilcin da aka tura su, manzon Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lalle babu makawa sai Allah ya tambaye ku wannan jagoranci da Allah ya ara muku na haƙoƙin al'umma da kuke jagoranta a wannan wurin. Wajibi ne ku musu adalci, duk wani abu wanda yake na haƙƙi ku an so ku kawo musu. Allah ya taimake mu. Da haka an yi wannan magana, Fir'auna ya zartar da wannan abun. A lokacin mutanen Annabi Musa suka ce da Annabi Musa, qalu udhina min qabli an ta'tiyana. Ya kai Musa, gabanin zuwanka fa an cutar da mu, an dinga karkashe mana ƴaƴa maza, kai ma dai haka Allah ya tsallakar aka same ka. Wa min ba'di ma ji'tana, bayan ka zo kuma gashi za a ci gaba. Annabi Musa ya ba su haƙuri, ya ce asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Ya ce mai yiwuwa nan da lokaci kaɗan Ubangiji zai halaka wannan makiyin naku, wa yastakhlifakum fil ardi, Ubangiji kuma zai sanya ku ne za ku zamto mamaya a bayan Fir'auna ya wuce, fayanzura kaifa ta'malun, Ubangiji sai ga to ku me za ku aikata. Fir'auna yanzu ba shi, ga ku kun zo, to ku yi adalci a gani, ku bauta wa Allah a gani. Ko ma Suratul Baqara ka ga me ya faru bayan an halaka Fir'auna, ka sha mamaki.
Mutanen nan suka zama to wasu shaidanu na gaske, yadda ka san su ne Fir'auna ɗin. Gaba ɗaya suka rikice, suka dinga wahalar da Annabi Musa. Suka ce masu lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, mu ba za ma mu imani. Kai, subhanallah. Shan ana tsallakar da teku ba aka halaka Fir'auna. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Nan take suka fara matsalar farko, su ce ya Musa ij'al lana ilahan, mu ma aka kawo mana wani gunki mana mu dan dinga bauta mai, kama lahum aliha, irin wanda kauyen nan suke bauta mawa, mu ma a mana wani gunki. Nan Musa ya ce innakum qaumun tajhalun, lalle ku jahilai ne. Ɗazu ɗazu aka halakar da Fir'auna, har kun manta Fir'aunan da ya shekara 400 yana azabtar da ku. Allah ya ƙwace ku, amma har kuna tunanin kaga da haka waɗannan mutane ne waɗanda suke Banu Isra'ila suna da ban mamaki sosai. Bayan an yi wannan siyasar, Fir'auna sai ya koma ɗaki yana ta tunani. Yanzu Fir'auna, na faɗa muku a karatun baya cewa matsalar da Fir'auna ya samu ta ƙaddara da Allah ya ƙaddara dole bai sai ya tsallake mata ba. Lokacin da Annabi Musa ya ce da shi awalau ji'tuka bi shay'in mubin, tun daga nan Fir'auna matsalar shi daga nan ta fara. Lokacin da Annabi Musa ya ce shin ba na zo ma, ya ce la'aj'alannaka minal masjunin, zan sanya ka cikin kurkuku, zan kulle ka, ka zo kana so ka raina min wayo. Sai ce to shikenan, amma akwai wata ai abu da zan nuna ma da zaka bani dama. A daidai lokacin da Fir'auna sai ce ban so in ga komai, a ka aje abin ka ba zan gani ba. Amma Fir'auna yana cewa to fa'ati bihi in kunta minas sadiqina. Annabi Musa hal huwa minas sadiqina? Huwa minas sadiqina tab'an. Annabi Musa yana cikin masu gaskiya. Alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin, naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Tun daga nan matsalar Fir'auna ta fara, ba za ta kare ba har sai Fir'auna ya wuce kabari kenan. Lokacin da aka yi wannan magana a can wata sura sai Allah yake cewa walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa hamana wa qaruna faqalu sahirun kadhab falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu qutulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wama kaidul kafirina illa fi dalal. Lokacin da aka koma fada, Fir'auna ya zauna, sai 'yan fada suke cewa a lokacin Annabi Musa sai ya gano an ta tabbata ya kashe masu sihiri, sai ya gano cewa ai an kashe maciji ne amma ba a sara kanshi ba. Musa nan dai shine babban matsala, in ba Musa aka kawar ba har yanzu Banu Isra'ila suna da rai. Sai mabiya Fir'auna sai suke cewa da Fir'auna kada a kashe Musa, kada a kashe Musa, a rabu da Musa. Wa qala Fir'aun dharuni aqtul Musa, ya ce ku banni dai in kashe Musa nan. Tunda ya ce dharuni bi ma'ana utrukuni, utrukuni, ku banni in kashe Musa nan. Wal yaɗu rabbahu, ya je ya kira ubangijin nashi, zan kashe shi, ya je ya kira ubangijin ya zo ya tsare mai, ya hana in kashe shi. Amma to me yasa kake so ka kashe shi? Yace inni akhafu ay yubaddila dinakum, tsoro nake kai ya gurbata muku tunani, ya bata muku addini, kuna bauta min ya zo muku da wani abun bauta. Inni akhafu ay yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyana da banna a ƙasa, ana mun biyayya yanzu a daina mun biyayya. Wannan abin shi nake jin tsoro. Lokacin da Fir'auna yake cewa ku banni, ya nuna akwai masu hana shi. To su masu hana shi ɗin nan me yasa suke hana shi? Sun gane wannan Musan da gaske, da gaske wani akwai wanda ya aiko shi. Sun gano wanda ya aiko Musa ɗin nan mai ƙarfin iko ne. Annabi Musa ya zo ya yi wannan abun, lallai sun gano cewa wannan mutumin akwai wanda ya aiko shi da gaske. Sannan kuma ga wani a fada Fir'auna lokacin da ake wannan maganar zai ƙara fasa kwan a fili, wanda da bai san me ke cikin kwan ba a fada, da ana lulluɓe masa abin, ma'ana an zo da kura an sa mata riga irin ta akuya ko kuma irin ta abin da yake yayi kama da abu dabba wacce take a gaban mutane, amma a ciki kura ce. Wannan mutumin yana zuwa sai yayi abin da ke kan wannan dabbar da aka zo da ita, jama'a kowa fa ya gani ga yanda abin yake. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, shi yayi imani kuma yana fada Fir'auna, yaktumu imanahu, amma yana ɓoye imanin bai so a sani. Sai ya ce da su a taqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, yanzu Fir'auna za ku kashe mutum kawai dan ya ce ubangijin shine Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinat, kuma ya zo muku da duk abin da kuke buƙata, min rabbikum, daga Ubangijinku Fir'auna. Fa iyyaku kadhiban, an ƙarya yake yi, fa alaihi kadhibuhu, ku ƙyale shi kawai, ƙaryar kanshi za ta ƙare. Wa iyyaku sadiqan, inda matsalar take shine in gaskiya yake fa. Ka gani ya zo ana ta wannan ɗauki ba daɗe, ku kalli inda ake ta tahowa. Yana cewa a ƙarshe za a halaka, An fara gaske yake, kun ga abu tunda yake yin abubuwan shi bai taɓa samun matsala ba, amma mu tunda muka fara da shi mu ke samun matsala. To idan abubuwan da yake ba mu labari cewa akwai wuta, za a yi kaza, an gaskiya yake yi, tunda alamu suna nuna, me kuke tsammani? Mai yaku sadiqan yusibukum ba'du alladhi ya'idukum, bi ma'ana yusibukum kullu alladhi ya'idukum. Duk abubuwan da ya ce za su faru nan, wallahi za su faru. Ya kamata a kula. Wannan magana fa a fada Fir'auna yake yin ta. Fir'auna yayi shiru. Ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ardi. Sai ya ku mutane ne ku kalla a yau ɗin nan da ake magana, garin Misira kakakaf, gari mai ɗauke da garuruwa kuka ce birane guda 10,000 a tarihi. Fir'auna yana da jiha guda 10,000 lokacin da ya mulki, haka malaman tarihi suka ce. Jihohi, unguwanni in ka hada kuwa aka ce unguwanni sun kai 12,000, duk shi ne yake mulkansu. Lakumul mulku yawma zahirina fil ard faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Idan matsala ta taho, azaba ta taho daga wurin Allah, ɗin nan garin wa zai iya kare ta? In ja'ana, in ta zo wa zai iya kare ta? Wannan bayanin da wannan mutumin yayi, kaga bi saraha ya faɗa musu gaskiya gwargwadon iko. Bai ce musu na yi imani da Musa ba, amma fa ya fito ya faɗa musu gaskiya, iya gaskiya. Ya bai duk wanda ke wajen kuma jikin shi yayi sanyi. Fir'auna da ya kalle su ya ga me yake faruwa haka, sai ya gane cewa waɗannan mutanen sun fara fahimtar bayanin wannan mutumin. Qala fir'aun, sai Fir'auna ya carab sai ya ce ma urikum illa ma ara. Ra'ayi fa shine ra'ayina, abin da na gani ɗin nan fa shine na faɗan muku. Wa ma ahadikum illa sabilar rashad. Ni kuma ba komai nake shiryar da ku ba sai tafarkin tsira. Dan haka Musa kawai a kashe shi. Wancan mutumin sai ya daɗa ansa, ya ce ya qaumi inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab. Ya ce ya ku mutane na, ina ji muku tsoron irin ranar ƙungiyoyi da aka yi a tarihi. Misla da'bi qaumi nuhin wa adin wa Thamud wal ladhina min ba'dihim. Wama Allahu yuridu zulman lil ibad. Wa ya qaumi inni akhafu alaikum yawma tanad yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allahi min asim. Ya ci gaba ya je ya ce wa laqad ja'akum Yusuf min qablu. Ku tuna fa Yusuf ya zo, Annabi Yusuf ya zo min qablu, shi ma annabi ne. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Yayi ta bayani, yayi ta bayani. Bayan ya isar da sako ya gama, ran da Annabi Musa zai fita gari, ya je bi Annabi Musa ya fita, ya isar da wa'azi a fada Fir'auna. Ana cikin wannan yanayi shekaru sun tafi, Annabi Musa alaihi salam ya bi matakai da yawa, abubuwa da dama sun faru. Za mu haɗu da su insha Allah a wasu karatuttuka an ayoyin su zo. Kaɗan daga ciki Allah yake cewa walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yarji'un. Allah ya ce akwai lokacin da muka jarabci mutanen Fir'auna ɗin nan bi naqsin min ath-thamarat, walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin, muka jarabce su da shekaru na fari, ruwan sama yake sauka, wa naqsin min ath-thamarati, suka samu tawaya na kayan marmari, kayan itatuwa da suke nomawa. Allah ya ce me yasa muka musu haka? La'allahum yarji'un, me yiwa za su dawo su yi imani. Fa idza ja'atuhumul hasanatu, duk lokacin da wani abin alkhairi ya faru a garin sai su ce lana hadhihi, dama mu muka cancanci wannan ai. Wa in tusibhum sayyi'atun, amma in wata jarabawa ta zo ba a samu ruwan sama ba, ko wani jarabawa ta zo, yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su jingina abin zuwa ga Musa da waɗanda ke tare da Musa. Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah. Duk aka je can ƙarshe Allah ya faɗi cewa to an kai lokacin da arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Allah ce ayatin mufassalat, wannan ayoyi ne muka aika musu filla filla, daki daki. Amma fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Walamma waqa alaihim rijzu, duk lokacin da wata matsala ta zo, qalu sai su ce ya Musa, Fir'auna fa sai a je a kira mai Musa. Kuma ya kamata ku fahimci wani abu, Fir'auna fa yana tsoron Annabi Musa tun daga sandan nan da ya saki. Fir'auna yana tsoron Annabi Musa tsoro na da gaske, yana tsoron shi sosai. Me ya sanya shi Annabi Musa duk lokacin da zai haɗu da Fir'auna sandar shi na hannun shi? Fir'auna kuma ya san me yake wannan, da haka yana tsoron shi sosai da gaske ba da wasa ba. Annabin Allah, haɓa malam. Da haka Fir'auna duk lokacin da abu ya faru sai ya ce a je a kira mai Musa. Aka kira mai Musa sai ya ɗauko kujera ta ƙafafa ta gani sosai, sai ya ce da Annabi Musa, ya ce ga yana a zauna mana annabin Allah, bismillah zauna. Ya ce mai yan fada su fita su ba su waje. To kai wannan abubuwan da suke faruwa, ruwan sama ya zo ya mamaye gari ya ƙi tafiya, ambaliya, ya za a yi? Shine bitufan.
Ya ce kai ka zo ka ce kana so ne a yi imani da kai, ubangijin nan naka so kake a yi imani da shi, wannan ruwan da aka turo yanzu ya tara mutane ya hana mu sakat, ka roƙe shi. La in kashafta anna rijza, na tabbatar ma in dai har aka yayi wannan ruwan ya tafi, la nu'minanna laka, wallahi za mu imani. In ji Fir'auna fa, da nu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, waɗannan ƴan uwan naka danginka da muka kama wallahi za mu sake su, za mu daina azabtar da su. Yanzu Annabi Musa ya ce alƙawali na da kai kenan, ya ce na ma wannan alƙawalin. Annabi Musa ya ce ruwa zai tafi. Annabi Musa da ya tafi zai daga hannu ya addu'a. Kwana ɗaya malam ruwa an nemi shi an rasa. Fir'auna sai ya ce a tara mai mutanen gari gaba ɗaya. In ya zo sai ya musu magana ya ce musu, to dama na jarabce ku ne kwana biyu, kuna saba min, kuna min taurin kai, kuna yin kaza da kaza, shine na kawo ruwa don in koya muku hankali. Da haka wasu sun zo sun ba da haƙuri, idan kuka sake, saboda ya san ai ya warware alƙawari, ya san wani abu na nan zuwa, in kuka sake to zan jarabce ku da wani abu. A yi sujjada, a ba shi haƙuri, a ce Allah mu kai ne, Allah mu kai ne, Allah mu ai ka yi haƙuri, ba za a sake ba. A ce kowa ya tashi ya koma gida. Mutanen su je tsoro ya daɗa kama su, su ji tsoron shi. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Aka zo wata matsala ta ƙara zuwa bayan wani lokaci, ya ce a je a daɗa kira mai Musa. Aka kira Musa, ya mai shimfiɗa kafet, aka girmamawa ta fita da. Annabi Musa ya ce ya aka yanzu kuma? Ya ce to ai kai ma ka san me ya faru. Kawai kai wancan karan daga ɗan an yi abu baka jira ko ɗan mintuna ko sati uku ka ba da mu ɗan sakata muwala, kawai sai aka daɗa turo wannan kuma. Ai ya da kamata a yi a hankali ne, abu abubuwa yanda suke a hankali. Ta haka wannan abin lalle ka roki Allah ya tafi da shi, za mu musulunta. Eh, Allah ya ce falamma kashafna anhumul azaba ila ajalin hum balighuhu idza hum yankuthun. Yana sun warware alƙawarin. Haka aka dinga wannan abubuwan, abubuwa sun faru. Aka kai lokacin da Annabi Musa alaihi salam shi da mutanen shi, Annabi Musa ya ce kai ku zo mu addu'a. Haruna in na yi addu'a ka ce amin. Mutane suna gefe kuma ku ce amin. Annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Fir'auna fa Allah ka bashi kuɗi. Duk mutumin da ke da kuɗi yana da wuyan tabawa. Da yanda ka so ka taba shi ko kotu ka kai shi ba za a baka gaskiya ba. Kuma har yau haka ake. Sai kaɗan daga ciki, ko ba haka ba ne? Ya ce innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zina wa amwal, ka ba su dukiya fil hayatid dunya, a gidan duniya banda lahira. Rabbana liyudillu an sabilika. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce rabbana tumis ala amwalihim, masu amin suna amin, washdud ala qulubihim. Wannan addu'ar da Annabi Musa ya yi wai bata yi ƙarfi ba kuwa? Ya ce Allah ka sa fir'auna kai ya musulunta. Washdud ala qulubihim, Allah ka tsaure zukatansu, fala yu'minu, kasi imani, hatta yarawul azab al-alim. In za su yi imani sai ran da azabar suka ganta. Annabi Musa ya san Allah bai an san tuba a wannan ranar. Qala, sai Allah ya ce da Annabi Musa ta hanyar mala'ika da aka yi ko qadi ujibat da'awatu koma, addu'ar da kuka kai da dan uwanka an amsa, fastaqima, haka yanzu abin da ake so ku je ku tsayu, wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun. Annabi Musa ya je ya ce da mutanen shi to yanzu a sai sallah, za a dan fara sallah, waja'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Aka je aka fara bautan Allah, ana ta gungura a hankali. Shekaru 40 Annabi Musa ya addu'a, amma sai bayan shekara 40 sannan biyan buƙata ya zo. Annabin Allah shekara 40 ta tsakanin addu'an nan da ya da biyan bukatanta. Kaga a yau in ka ce ya Allah ka bani kuɗi, kada ka ɗauka wai cewa to ko da Allah ya ansa yau ne kuɗin za su zo. Akaramakallahu, ba yau ne za su zo ba. Ko da Hausawa suke cewa wai dare ɗaya Allah kan yi bature, kai baka fata ne ba bature ba ne kai. Ko da yake Hausawa suna da karin magana wani ma na ban takaici, ko da yake ba ban takaici ba ne, daidai ne. Ko an ce abin da babba ya hango ma yaro bai hangowa. Yanzu an ce an fara zuwa zamanin da manyan ba abin da suke hangowa, yaran suke hangowa. Ko ba haka yara suke cewa ba? Allah ya sa mu dace. Amma dai har yanzu wannan karin maganar tana nan haka take. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan ya ƴan uwa abin da ya faru kenan. Da haka lokacin nan da shekaru 40 suka yi, wa'adi ya yi, wasu daga cikin malamai sun kawo, amma sai dai cikin Isra'iliyat. Fir'auna yana da mahaifiya, duk da wannan da'awar da ya ta Allah ne shi ke kai mata abinci da kanshi. Kullum bai taɓa bari wani bafade ko wani soja ya kai ma mahaifiyar shi abinci ba, an ce shi ke kai mata abinci. Kaga wannan girmamawan Ya mai tsawon kwana. Ana na ana na aka ce wata rana sai Iblis kuma yana da wata doka, ba a yadda a gwamnatin Fir'auna a ci abinci a zuba a ƙasa. Ka za ka ci bulala kuwa, za ka ci bulala. An ka ci abinci ba zubarwa a ƙasa, an ma ya zube ka kwashe. A girmama abinci, ba a wasa da abinci. Da haka Iblis ya zo ya same shi ya mai raɗa. Dama Iblis yakan zo mai, akwai ran da ya je ya zane shi, ai kun taɓa jin wannan a tarihi ko? Ya je ya zane shi, ya wuce sojojin shi duka, ya shiga ya same shi a ɗaki. Fir'auna ya ji motsi, ya ce waye nan? Ya ce ni ne. Ya ce kai ne wa? Ya ce kai ma ka san wane ne. Ya ce tashi ka zauna. Ya ce kai Fir'auna, tun da muke da kai, kai ka taɓa ji na ce ni Allah ne? Ji Iblis, duk wautata da nake yi, ka taɓa ji na ce ni Allah ne? Ma saboda tsabagen tsageranci zaka ce kai Allah ne. Ya ɗauko bulala ya dinga tafka mai. Wasu sun biya wannan a tarihi. Ya yi mai ruɗu-ruɗu, ya ce da haka gobe ka fito ka faɗan musu gaskiya, ka dai nemi wani abin ka yi, in ma za ka saba wa Allah ne nemi wani abin, amma ka ce kai Allah ne. Ya ce kai ka san waye Allah kuwa? Kai ka san waye Allah kake cewa kai Allah ne? Har kana cewa ana rabbukumul a'la? Ce maza maza na baka gobe da safe ina jira. Fir'auna da asuba ta yi kira wannan na'ibin nashi Karuna, a ba Karuna ba Hamana. Ya ce kai akwai matsala fa. Ya ce me ya faru? Ya ce duba bayana ka gani. Ya duba bayan shi, ya ce ranka ya daɗe, me ya faru? Ya ce wallahi wannan ya zo jiya da daddare, kaji kaji kaji, duk ya zane min baya. Da haka ni na tuba fa, na sauka a wannan kujere. Ce billahi lazi in ka sauka ni zan hau, kana sauka zan ɗane a kujeran nan, ba shakka kuma ka dawo karkashi na. Ya ce go, ya ce ya ka ne. Ya ce to ba wasa ba wasa. Ya ce to shikenan. Sai ai ka a tsaya a ci gaba kawai, muna sauka kujerun nan mulki ya tafi kuma ai mutane su gane wasa muke yi dama ta ai matsala za a samu, kawai a ci gaba. Ya ziga shi ya ci gaba, har shaidan ya ƙyale shi, ya ce to wannan ba zai bari ba, za su haɗu da Allah wata ran. Ran da ya haɗu da Allah zai gane ya yi kuskure. Duk wanda ke saba wa Allah, ran da suka yi ido biyu da Allah, wallahi zai gane Allah ba abin wasa ba ne. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan, ya ce fa mulaqihi yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainallahi turjuman. Babu wani daga cikin ku mutane da zai wuce ku wuta ko aljanna face sai yayi magana shi da Allah. Babu wannan mutumin ran tashin kiyama, babu shi. Kowa sai yayi magana da Allah. Ya kai bawa na wani, ina amana da na baka, na ce kai kaza, me yasa ba kai ba? Rana kaza me yasa ka je kai kaza a ɗaki kaza ko a hotel kaza ko a wuri kaza kaza, ya aka, me yasa kai kaza? Ban hana ba, ban aiko annabi ya muku bayani ba. Bawa ba zai iya daga yana mutum ya so da kanshi ƙasa tsirara a gaban Allah. Wannan ita ce firar da daga ita in Allah ya so sai ce to na yafe ma, sai a cire shamakin da ke tsakaninka da sauran bayi. Ya ce wa Allah ya yafe mai, shikenan. Duk wanda Allah ya ce ya yafe mai, duk duniya an gama. Ba wani wanda zai ce wai yana bin shi wani abu ko wani abu. Duk wani ko ma yawa ke bin ka, Allah zai biya. Ya ce to kayi min rashin ji, dan haka zaka shiga wuta, Allah ya kiyaye. Ce wannan mala'iku ku kama shi ku tafi da shi, sa shi can gefe. Waye duk taron ne ya isa ya ce a dawo da kai? Ya Allah abokina ne, ya Allah ɗalibina ne, ko muridina ne, ko wane ne shi? Yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna. Mala'iku ba su magana a wannan rana. Duk wanda kaga yayi magana a filin, illa man azina lahu Rahman. Wannan magana Qur'ani ne ke magana. Duk wanda kaga yayi magana a filin kiyama, wallahi Allah ne ya ce magana. Ba wani wanda ke iya motsi a wannan rana, ba wani mai tasarrufi yayi magana sai Allah ya ce yi magana. Wala tanfa'u shafa'atu indahu ya ce illa liman azina lahu, sai wanda Allah ya mai izini ya ce je kai ceto. Ana tsayawa ka ce za ka cetuwa, ka gama da matsalar kanka ma tukunna farko kafin ka je ceton wani, ka gama da taka tukunna. Annabi Ibrahim a wannan rana yana cewa nafsi nafsi. Annabi Ibrahim haban mala, ba ranar wasa ba ce. Da haka wannan Fir'auna da Iblis ya zo ya ce mai kai na zo in isan ma da saƙo. Ya ce me saƙon? Ya ce mutane suna ta tattaunawa a gari sun ce ƙarya ne, kai ba Allah ba ne. Ya ce ni ɗin? Ya ce haka aka ce. Ya ce to me yasa suka ce haka? Sun ce kai talaka ne, in an ci abinci ma sai ka ce wai kada a bari ya zube ƙasa. Kaga talauci ne wannan.
Ma'ana ai almubazzaranci kenan. Sannan kai ka ce kai Allah ne, kuma kai ke zuwa kana durƙusa ma tsohuwa kana gaishe ta. Ana magana Allah, wa ke magana wata tsohuwa kuma ka watsar da ita gefe kawai, kai Allah ne. Ya ce kuma fa haka ne, ya ce sosai ma. Kawai Fir'auna ya hau wannan kujerar, shi kenan halaka ta zo. Allah ya ce da mala'ika Jibril, to lokaci ya yi fa, ya je a shirya teku, za a tsallaka teku. A shirya za a tsallaka teku. Fir'auna lokacin tafiya Fir'auna ya yi. Mai aya ce, mai aya ta gaba Allah ya ce?
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Na'am.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Na'am.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Na'am.
وإنهم لنا لغائظون.
Na'am.
وإنا لجميع حاذرون.
Ubangiji ya ce wa auhaina ila Musa, kuma mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an asri bi ibadi, cewa kai tafiyar dare da bayina. A nan da aka ce asri bi ma'ana as-sairu laylan, tafiyar da ake yi da daddare ita ake ce mata al-isra. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Auhayna ila Musa an asri bi ibadi, yi tafiyar dare da bayina. Wannan ubudiyya da aka ambata anan kaga ubudiyya ce khassa. Ubangiji ya keɓe wasu bayi nasa, ba duk bayi ba, duk da cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, amma anan Allah sai ya keɓe waɗannan mutane sai ce asri bi ibadi innakum muttaba'un. Amma fa Annabi Musa ka sani za a biyo ku, lakin bi saraha za a biyo ku. Wannan ya daidai da faɗin manzon Allah da Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda Allah yake cewa wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa lokacin da za su fita Badar, manzon Allah ya ce Allah ya min wahayi ya sanar da ni cewa akwai tawaga guda biyu, amma ɗaya za mu samu, ɗaya ba za mu samu ba. Tawaga guda biyu, ɗaya tawagar ita ce kayan ayari na fatake Abu Sufyan da kayan ayari dukiya da ke tare da shi. Manzon Allah ya ce Allah ya sanar da ni za mu kwaci wannan kayan, an ko habba mu kwaci wannan kayan ba suka tsere mana, to akwai wata ta biyu tawagar da za mu haɗu da ita, kuma yaƙi za a yi da ita. Da haka tabbas mu sani fa kan ku tafi Allah ya sanar da ni wannan ɗayan biyu zai faru. Sahabbai sai suka kalli an riga an aiko da sako ga Abu Sufyan na ya zo wucewa, shi za mu je tarewa, waɗancan ko daga Maka za su taho, kan ma su zo ma mu mun gama ƙwace abinda za mu yi ma mun dawo gida. Kawai sai suka tafi. Abu Sufyan yana jin labarin Muhammad ya fito sai ya canza hanya. Yana canza hanya, manzo Allah ya je ya ta jira, ya ta jira, bai zo ba. Manzo Allah ya aika da ƴan leƙen asiri, ko da aka leƙa aka gano fa Abu Sufyan ya gudu. Kafin su bar wajen, aba sako har ya je waɗancan su kuma har sun taho sun zo wajen su ma. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dama na faɗan muku, da haka za ku tsaya za a yaƙi, amma Allah ya mana alƙawari za mu yi nasara. Yani bi saraha an sanar da su. Yayi daidai da abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhallikina ru'usakum. Shekara ta shida bayan hijira sai ga manzon Allah ya taho da sahabbai su 1,000 kusan da 500 tun daga Zulhulaifa Madina sun taho suna labbaik Allahumma, suna zuwa nan Hudaybiya suka tsaya. 'Yan Makka suna zuwa suka ce ba za ku shiga ba. Wasu daga sahabbai suka ce ba annabi ya ce Allah ya nuna mai za mu shiga ba, la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhallikina, gashi kuma an hana mu, ya kenan? Manzo Allah ya ce tabbas Allah ya nuna mun wannan, kuma tabbas na faɗa muku, amma ban ce muku wannan shekarar ba ce. Amma da suka yi haƙuri, an yi ko ba yi ba? Fathu Makka, manzo Allah ya shiga garin Makka aminan fatihan muntasiran, kowa guduwa yake ba. Mutane suka dinga kulle ƙofar gida, waɗanda ba suka kore shi daga gari suka dinga kulle gida, yau ya fi ƙarfinsu. To da haka Annabi Musa ka sanar da su innakum muttaba'un, amma fa za a biyo ku. To a nan wajen da aka ce innakum muttaba'una, lalle ku ababen bi ne, ma'ana za a biyo ku.
Shin Annabi Musa ya faɗa wa waɗannan mutanen ko bai faɗa musu ba? Abin da ya fitowa fili, bai faɗa musu ba. Amma ya faɗi, to ya faɗan mu masu hankalin ciki ne. Dan in ya faɗan mu waɗanda suke masu raunin tunanin ciki, magana ba za ta yi kyau ba. Ai abin da ya faru kenan da Annabi Musa din daga bisani, lokacin da Annabi Musa Allah ya umarce shi za su je, Allah yana so ya jarraba imanin mutanen nan saboda a nuna ma. Allah ya ce za ku je ku yaƙi wasu mutane, ya kai Musa, waɗannan mutanen manya ne sosai, ba za ku iya faɗa da su ba in faɗan jiki da jiki ne, amma so nake in gwada imanin mutanenka. Annabi Musa sai ya tura wasu ya ce ku je ku gano min ya garin yake, ya mutanen suke, in kun dawo kada ku ba kowa labari, ni kaɗai za ku zo ku sanar da ni. An ce lokacin da suka dawo waɗannan mutanen, ai tun daga nesa suka dinga duk cewa sauran mutanen ku gudu fa, kar ku bari su ƙara so, ku gudu, manya ne mutanen. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Suka ce ya kai Musa, waɗannan mutanen manya ne sosai, ba za mu iya yaƙi da su ba, kuma ba za mu shiga garin ba, in dai kaga mun shiga garin nan to sun fito daga garin ne. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in dai sun fito za mu shiga. Mutum biyu, qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima udkhulu alaihimul bab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Suka ce da Annabi Musa sallallahu inna lan nadkhulaha abadan, har abada ba za mu shiga wannan garin ba, ma damu fiha, muddin suna garin wallahi ba za mu shiga ba. Fadhhab, kai Musa ka tafi, anta wa rabbuka, da kai da ubangijin naka ku je ku yaƙi, inna hahuna qa'idun, mu muna nan za mu jira ka, an ka dawo sai mu raka ka gida, eh in ka taho da ganima za mu raka ka, amma ba inda za mu je mu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani yaƙi ya zo suka yi magana, manzon Allah yana maganan yaƙi, za a yi yaƙi ba za ku gudu ba. Sahabban manzon Allah suka ce da manzon Allah, suka ce inna la naqulu laka kama qalat banu isra'ila li Musa, mu ba za mu faɗan ma irin maganar da banu Isra'ila suka faɗan ma Annabi Musa ba, cewa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ba za mu faɗan ma irin wannan kalmar ba. Mu kalmar da za mu faɗan ma ita ce idhhab, ka tafi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anta wa rabbuka, kai da Ubangijinka subhanahu wataala, inna ma'akuma, mu ma muna tare da ku, muqatilun, za mu yaƙi tare da ku. Dan haka manzo Allah an ka keta cikin teku ka bi, wallahi za mu bi ka. Duk dajin da ka bi manzo Allah wallahi sai mun bi ka, ba za mu gudu ba. Manzo Allah ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga akwai bambancin al'umma da al'umma. Annabi Musa ya ba su labari innakum muttaba'un, lalle za a biyo mu. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, sai fir'auna ya aiki. Lokacin da ya aike, yayi aike fil madaini, cikin biranen shi. Waɗannan biranen da na baku labari kusan 10,000, sai ya aika da sako ya ce aje a turo mai hashirin, ya tura masu 'yan sako masu tattaro mutane, ya ce aje a tattaro mai kwamandojin shi na yaƙi da sojojin shi na yaƙi, aje a taho da su. Aka tafi. A wata ruwaya aka ce fir'auna sai ya sa a kawo mai kujera maza maza. To amma ya aka yi? Me yasa Annabi Musa suka fita da daddare? Saboda suna jin tsoro. Sun yi laifi? Ba su yi laifi ba. Allah ya faɗi a wata aya ya ce fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli, ga wancan annabin, annabi Lut, wala yaltafit minkum ahadun, kada wanda ya waiga, shi ma cikin dare ya fita annabi Lut. Illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subuh. To Annabi Musa alaihi salam shi ma an ce su fita cikin dare. Wasu malamai suka ce lokacin da Annabi Musa za su fita ɗin nan cikin dare, a wannan daren sai suka aika, suka je a yinin sun san gobe ne ranar fita, amma ba a sanar da su cewa an mun tafi fa za a biyo mu ba. Da haka sai suka je gidajen kawaye mata kenan, suka je sai su je wajen kawaye na matan Kiftawa, mutanen Fir'auna kenan. Ka san to mata ko da akwai wannan nau'in na azabtarwa, za ka mata suna mu'amala isu isu. Kamar shekara 20 baya da suka wuce, ba shekara 20 nake so in ce ba, shekara 27 da 8, ai mun yi lokacin da a unguwanninmu na musulmi, riga sa unguwar Sunusi ba da ko ana zaune ne musulmi da arna, ko ba haka ba? Ma'amalar ya take? Ni ina da wayo, na san lokacin da a gidanmu akwai 'yan aiki da suke aiki a gidanmu, ba musulmai ba ne, suna mana aiki a lokacin, har wanka suna mana, na san lokacin. An yi wannan lokacin a baya, ko ba yi ba? To wannan bai hana Kirista a lokacin nan ta ce a bata aron wani abu a gida, kuma a bata, ita ma kila ta ba da aron wani abu, ko ba haka? Da zaka sai suka zo wajen wannan matan suka ce abin da muke buƙata mun zo ne muna so a ba mu dan aron sarka, akwai wani idi da za mu je gobe, wani biki da za mu je. Kowace ta je ta aro sarƙoƙi, ganima. Maganan ganima dole a karatu na gaba zai zo.
Da haka bayan sun aro waɗannan abubuwan, akwai ruwayoyi da aka nuna cewa Annabi Musa an mai wahayi cewa to duk gidan da mutanen gidan suka fita su yi alama da jan fenti ko jan jini, yayin da nan gidan an san ba kowa yanzu an fita. Da haka suka je suka tattaru. A wata ruwaya aka ce duk gida ɗaya, duk gidaje huɗu an sa mutanen gida huɗu su fito su taru a gida ɗaya. Duk gida huɗu mutanen gida uku za su fito sai su haɗu a gida ɗaya. Gidajen da aka fito sai a musu alama ba kowa, ba kowa, ba kowa. Sun ebo iya abin da za su iya tafiya da shi wanda bai zama wajibi ba an bashi. Gado, katifa, waye, wannan ba matsala, Allah zai ba mu wani a garin da za mu je. Da haka suka fito. Lokacin da dare ya raba, kafa ta ɗauke, cikin dare suka bi suka fita gari. Lokacin da suka fita gari, wasu daga cikin malaman tarihi suka ce a wannan daren sai Allah ya jarabci mutanen Fir'auna, babu gidan da ba a yi rasuwa ba. 'Yan matansu, yaransu 'yan mata, ba gidan da ba a yi rasuwa ba. Da haka da suka tashi washe gari sai da suka tsaya suka bubbunna waɗannan yaran tukunna kafin abin nan. Sannan bayan safiya ta yi, labari sai ya zo ma Fir'auna cewa to Musa fa ya gudu, dan mun bi gidajensu kakakaf ko ɗaya ba mu ga mutum a cikinsu ba. Fir'auna ya sa a tabbatar, aka tabbatar. Nan da nan ya ce a je a binciko inda suka bi, akwai masana hanya da za su zo su bi gurbi, ta nan za su gane nan suka bi, ai ta bi, ai ta bi, ana ganewa ta sawu ko abin da ya kama da haka. Aka bi aka gano inda suka nufa. Can kuma an tura sojoji su zo. Fir'auna ya zauna. A wata ruwa aka ce ya ce a kawo akuya. Ina mahauci yake? Ya ce yanka wannan ka feɗe ta, ina so ka feɗe ta ka gyara naman ka buɗe shi. Ina shugaban sojoji na yake? Ya ce kafin wannan ya gama aikin da yake, sojoji na kakakaf ina son ganin su a gabana. Kai kuma fara. Fir'auna kawai ya tsaya. Haba malam, nan da nan a kai kowa kawai sako ya zo, aka busa abin da ake busawa, ƙauyukan da ke gefe busa ta ji irin wacce Ubangiji ya yi kira. Nan da nan kowa ya fito ba shiri da makamai, irin wannan kiran dama an ji shi a fito ne na dole kawai. Nan da nan sojoji suka zo suka taru a fada a gaban gidan Fir'auna, ba wurin da zai ɗauke su. Malaman tarihi sun ce adadin mutanen da suka haɗu a lokacin nan da Fir'auna ya tafi da su sun kai mutum 4,900,000. Kaga ana neman miliyan 5. Annabi Musa kuma mutanen da ya fita da su gaba ɗaya kankin kan ana maganar 600,000 ne. Shi yasa a can gaba ce inna haula'i la shirzimatun qalilun. Anan ya dace nake ga mun tsaya. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muke kuskure Allah ka yafe mana, sai kuma ranar Alhamis in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Na'am. Kamar eh. Na'am. Eh. Kai, wannan tambayar taka ta yi girma da yawa. Wannan ma'anar na ce ta yi girma, ina nufi ta yi ma'ana da yawa. Tambaya ce mai ma'ana sosai. Kun ji tambayar da yi? Ya ce wannan addu'ar da aka yi cewa wannan addu'ar da aka yi cewa Annabi Musa ya ce rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul. Wannan addu'a ta yi zafi da yawa. Shin to akwai wani nasi ne da ya hana a mashugabannin zamanin mu irin wannan addu'ar? Haka ne tambayar kusan ko? Ga Annabi Musa ma yayi, mu ma mun samu wani tsagera a zamanin yanzu da ya riƙe mana wuya da kyau da kyau, mu ma sai mu haɗu a masallaci a samu wasu mutanen kirki a ce a yi azumi, a yi tawassuli, a yi sadaka, a yi kaza, a yi kaza, a ce to ya Allah, wane ya riƙe ma bayan ka wuya, ya Allah ka magance shi, ya Allah ka shafe shi, ya Allah ka ɗaure zuciyar, ya Allah ka sa ya zama kurma, ya Allah ka makantar da shi, sai Allah ka sa moto ta yi ƙuliƙulin rakiya da shi. Irin waɗannan addu'o'in misali ya halatta? Na? Tambayar da yake nan. Kafin ba ku amsa sai in ce ku koma tarihi dai da muke. Ka tuna lokacin da aka yi yaƙin Badar, manzo Allah ya shawarci sabban shi, me ya dace mu aikata wa waɗannan fursunonin yaƙin da muka kama? Sayyidina Abubakar ya ce qaumuka wa ashiratuka fa khalli sabilahum. Manzo Allah danginka ne, mutanenka ne, ƴan Makka ne, kawai a ba su su wuce.
A sake su. Mu ba faɗa muke buƙata ba, zubar da jini muke buƙata ba, a ƙyale su. Ni ban manta ba lokacin da aka yi yaƙin shari'an nan 2002 ne ko? Akwai wasu mata da aka kaɗo daga Rigasa da yawa, aka kawo su gidan Malam Rabi'u Daura yana da rai. Aka kaɗo su suna ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk wanda ke unguwar Sunusi nake ga ya san wannan. Da aka kawo su da yawa, malam ya fito, yana fitowa ya kalle su ya ce a ebo ruwa a ba su su sha. A fara ba su, kaga tarbiyyar musulunci, wani sha ba su ruwa. Sun taho suna ta tunanin kashe su za a yi ko ya za a yi. Wallahi suna ta tunanin ya za a yi. Aka ba su ruwa, kaga yadda suke shan ruwa, wasu sun zo da yara su ƙanana suka ba su ruwa, suka sha. Malam ya musu jawaban da zai musu, ya musu nasihar da zai musu. Kun ga inda a ce mu ne mutanen ku suka kama matan mu haka, me za su musu? Ce to mu tsakaninmu da ku za mu yi iya ƙoƙari mu ga mun mika ku zuwa ga aminci. Hatta thumma ablighuhu ma'manahu. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Malam ya ce yanzu abin da za a kai su wajen na'ibi na shi ma. Malam Yaqub mai shayi, Allah ya ji kanshi, ya rasu shi ma. Aka je aka kai shi ma ya gansu, ya ce to a kai su gidan sarki. Aka kai su gidan sarki, shi ma ya gansu, ya musu dan wa'azin da zai musu. Kuma aka ce to a kai su police station. Polisawa suka jira, ana aka kira mazansu da suka tafi, waɗanda suka koma Sabo, waɗanda suka koma Narayi, aka dinga ɗaukan su ana miƙa su wurin iyalansu. Dan Allah in ba musulmi ba zai yi wannan? Mu koma baya. Da haka Sayyidina Abubakar ya ce qaumuka wa ashiratuka fa khalli sabilahum. Ana zuwa kan Umar, manzo Allah ya ce to Umar kai me shawararka? Ya ce la la ara ma ara Abubakar ne Siddiq, ni shawara ta ba irin ta Sayyidina Abubakar bace. Manzo Allah ya ce na'am faddal, me kai me shawararka? Ya ce uqtulhum ya Rasulullah, ya ce duk a kashe su. A ra'ayin ya sha bamban ko? Ka kuma sahabbai a fada ɗaya, ɗaliban malami ɗaya Annabi Muhammad ko? Amma kuma tunaninsu da ra'ayinsu da kowa shawarar shi. Manzo Allah sai ya ce na gode ma Allah da ya azuta ni da sahabbai masu hali irin na annabawa. Kaga kai Sayyidina Abubakar halinka yayi kama da na Annabi Ibrahim, yayi kama da hali irin na Annabi Isa. Annabi Ibrahim yayi addu'a yake cewa, Annabi Isa yayi addu'a lokacin da mutanen shi suka ce shi Allah ne, ya ce in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, ya ce wa in taghfir lahum, yalla an ka gafarta musu kuma kai ma mai iko ne ka yaga. Shirka fa suka yi, kuma da shi aka yi shirka aka ce shi ne, kaga ya kamata ya yi sauri ya barrantar da kanshi, amma duk da aka yi gashi yana roƙa musu gafara. Annabi Ibrahim ya ce rabbi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Allah kai mai gafara ne. Ya saba ma annabin Allah Ibrahim ce fa innaka ghafurur rahim, ya Allah kai mai gafara ne. Baban shi yana shirka ga Allah ya ce rabbi ghfir li abi waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Allah ka gafarta wa babana, yana cikin batattu. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala ban. A cikin wannan surar ma da muke ciki ne ai ba mu kissa ce ta gaba. Da haka Annabi Ibrahim ya ka fahimci halin shi, yana da sassautar ra'ayi. Haka Annabi Isa ha, amma Annabi Musa bi tarihin rayuwar shi ya kake ji? Shi bai da wasa. Haka ne? Abin da nake nufi mahallu shahid shine a cikin mutane Allah yakan halicci mutane kowa zuciyar shi yadda take kallon abubuwa da bambanci. Akwai wanda zaka ga fazzan ghalizal qalbi, yana da tsatsauran ra'ayi, shi ba wasa kawai a buce wajen kawai. Akwai wanda kuma har kullum zaka yana ta ce a dai ba a hankali, a dai ba a hankali, a dai ba a hankali. Annabi Musa lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya Isra'i da Miraji, lokacin da aka je sama, da aka je inda aka haɗu da Annabi Adam, mai Annabi Musa ya ce? Ka san Annabi Musa tun daga nan zaka gane na daban ne. Ya ce anta Adam? Ya ce kai ne Adam? Ya ce eh ni ne Adam. Annabi Adam shine baban kowa, yana kallon Annabi Musa ya san akwai matsala. Zai mai ya ce khayyabtana wa akhrajtana min aljanna, ka ja matsala kawai an ce kaka ci bishiya mu zauna aljanna, kawai ka je ka ci bishiya ka samu ka fito daga aljanna. Wa zai iya faɗin magana? Sai Annabi Musa. So to yanzu kila ka fahimta. Da haka a babin addu'a ko a nan yanzu din in ka kalli yadda malamai suke, akwai waɗanda ke mummuna addu'a din ko addu'a mai zafi, akwai waɗanda kuma za ka su dai suna na ababin da Allah ka shirya su. So kila na yi ma bayani ne yadda za ka fahimci abin da kyau. So ba wani nasi da za a ce ya haramta addu'a da zafi ko a'a, shi wannan malamin da ke karantarwa shine Test ɗin karatun shi, shi zai bayi zuwa ga ya zai yi addu'as. Yanzu misali ni da na yi karatu wajen waɗannan bayan Allah dattijai, aka ba zan yi wannan addu'a ba ko? A to ka samu wanda ya karatu wajen saurayi, za ka sha mamaki. Wuta zai ta darkakewa. Akara mukallahu. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, ƙarƙashin
Wala in sabartum.
To yanzu galiban cikin al'ummar musulmi haka, wani kaman dangane da halin shugabanci da muke ciki yanzu a ƙasar nan.
Eh. Na'am. Muna babin haƙuri ne ba?
Eh, kaman idan aka ce ma mutum in ka mai magana sai ya kawo maka wannan aya.
Na'am. Na'am.
In ka ce mishi a shi haƙurin ya fi alheri, zai nuna maka da cewa ai Ƙur'ani ma ya ce karama.
Na'am. Na'am. Amma bai san ƙarshen ayar ba.
Ya san, duk da ya san ƙarshen aya.
Na'am.
Amma ni sai in ga ko rashin ɗaukan maganar da Ubangiji ya cewa haƙurin shi ya fi alheri.
Eh, wannan ma yana cikin bayanin da malam ya ce ga manzon Allah nan lokacin da aka kashe ammin shi Washiyu. Manzon Allah ya ce duk da Allah ya ban dama akan Qurayshawa muka ƙara yin yaƙi da su, ni ma sai na ma mutum 70 irin abin da suka ma'ammina. In aka samu gawa guda 70 sai na musu musula. Me musula? Gawa a yanke hannu, a fasa ƙirji, a cire kai, a kwakula ido. Wannan babu kyau, musulunci ya haramta. Shi yasa manzo Allah a sunna shi in zai tura sariya, shugaban sai ya ce mishi la tumathilu, kada ku yi musula. Duk wanda za ku kashe ku kashe shi kawai, amma kar ku je ku dinga cire hannun shi bayan kun kashe ko kar ku yi wannan. Wala tuharriku, kada ku dinga kona gawa. Duk wannan musulunci mu hatta fa yaƙi hida aka ce mana ga yanda za a yi. Wala taqtulu walidan, yaro ƙarami kar ku kashe shi. Wala imra'atan, kar ku kashe mace. Wala abidan fi sawma'atihi, limamin su na coci kar ku kashe shi. Kada ku kashe musu wurin bautar su da suka gina, kar ku rusa, kar ku kona. Duk musulunci sai da ya sa wannan. Kuma sun sani, amma ba su sani ba, ya kamata a dinga biya musu su san a siyasan mu ta addinin mu ga yanda ya ce mu yake su. In har yaƙi ya zama sai an yi shi, to mu akwai waɗanda an ce ma ba da su muke yaƙi ba. Mace ba ka taɓa ta sai in ta ɗau makami. Fasto ba za ka taɓa shi ba sai in ya ɗau makami. Shi ba yanzu ba fasto ba ne, rigar wa ya sa mayaƙa, to yanzu abokin yaƙi ne. Amma in dai ya abin nan, Allah ya sa mu dace. Muke dare yayi mu tsaya a nan ko? Subhanakallahumma wa bihamdik. To na tuna, amma akwai wani bawan Allah da muke karatu da shi. Ba matsala insha Allah, wannan zan san yadda za a insha Allah. Zan yi karambani daidai a ƙarƙashin wannan. Wannan masallacin yana buƙatan taimako ta wani ɓangare wanda har yanzu ba mu same shi ba, zan iya cewa a zahiri. Kamar ni yanzu da Allah ya jarabta haka, so da dama nakan samu a cikin 'yan uwa cikinmu nan, a samu mutum ya zo da matsala babba, ya same ni ya ce kaga matsala na, kaji kaji kaji. Ƙila kun fahimci me nake nufi. To ni ba zan iya yayi mai matsalar ba ne. To ya kamata mu samu wasu bayan Allah waɗanda Allah ya musu hannu da shuni misali, waɗanda ko da ba su bayyana kansu haka su tashi a fili ba, ya zamto muna da irinsu a gefe, mun san su kuma a shirye suke. Duk wanda ya zo da matsala in dai ba ta yi girma da yawa ba, kai ko ta yi girma za su ɗan yi wani abu dai wanda yake ma'ana su sa a yi musu bincike inda gaske ne su taimaka. Muna buƙatar irin waɗannan mutanen su ɗan ba da kansu a gefe ko da a ɓoye ne idan irin matsala ta taso. Saboda in ya zamto yanzu mutum zai zo ya ce min kaza, in ce mai to dai kai haƙuri, kaga zai zama karatu kawai ba wani aiki. Kuma wani lokaci a ya kamata a ɗan dinga motsi wani lokaci, saboda tabbas cikinmu akwai masu rauni. Mun fahimta? Kila magana ta ban yi kuskure ba ko? Kila kuma an fahimci me nake nufi. Allah ya sa mu dace. Ba fa ni za ku ba kuɗi ba, a'a, ba ni na ce ku ba ni kuɗi ba. To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.